Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da yau. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Maza da mata da ke cikin wannan space, ina muku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa kowa ya waye gari lafiya. Ina so zan yi bayani ne akan Berry Chat Network da kuma MePass Network. Shin ka san me Berry Chat Network kuwa? Kin san me Berry Chat Network kuwa? Idan ka san ko kin san, baki san menene Berry Chat Network ba ko baka san menene Berry Chat Network ba, to kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin kada a yi babu kai. Idan ka san me Berry Chat Network, to kada ka wuce wannan bidiyon, ka yi min sharing domin sauran 'yan uwa su san menene Berry Chat Network, domin da mu da ku duka samu alkhairin da ke ciki. Berry Chat Network wani application ne mai muhimmanci, mai inganci. Idan ka san WhatsApp, kamar yadda zaka shiga cikin WhatsApp ɗinka ka yi chatting da 'yan uwa da abokan arziki ko customers ko wasu dai mutane da ka san su, ka tura musu saƙo, in ma rubutu, in ma muryanka ka yi magana ka tura musu, ko ka tura musu hoto ko bidiyo. To haka zalika Berry Chat Network ana yin wannan a cikinsa. Application ne da yake da matuƙar muhimmanci. In dai kana WhatsApp, kana Facebook, to ya kamata ka san da wannan Berry Chat Network ɗin kuma ka buɗe shi. A cikinsa ana chatting yadda ake chatting a cikin WhatsApp. Haka zalika Facebook, kamar yadda zaka shiga cikin Facebook ka yi posting na hotonka ko hoton wani abu, ko kai posting na rubutu, ko kai posting na bidiyo, to kamar haka, haka zalika shi ma Berry Chat Network a cikinsa ana yin wannan. Sannan haka zalika yadda zaka shiga cikin Facebook ka kalli posting ɗin mutane, kai ta kalla, wanda ya burge ka ka dangwala mai liking, wanda bai burge ka ba ka yi tsaki ka yi gaba, wataƙila ma ka yi ashar. To haka zalika a cikin Berry Chat Network akwai posting ɗin mutane da yawa, za ka je ka kalla, wanda ya burge ka ka yi liking. Akwai inda za a yi comment, za ka iya yin comment, sannan za ka iya yin naka post ɗin. To abu mai muhimmanci dangane da wannan post ɗin shine, shi Berry Chat Network duk post ɗin da kake yi, to ba a banza za ka yi post ɗin ba. Kana yin post ɗin za su na baka coins ɗinsu, akwai wani coins da suke bayarwa, za su na baka wannan coins ɗin. Shi Berry Chat Network kenan. Sannan bayan haka Berry Chat Network akwai wani waje da ake taɓa shi a yi mining a rana sau ɗaya kawai ake so ka taɓa wannan waje. Sau ɗaya kawai kana taɓa shi sakan 2 shikenan. In kana so ba sai ka ƙara taɓa shi ba sai gobe. Ana mining, amma mining ɗin mai sauƙi. Sau ɗaya kawai za ka taɓa rana. Ina fatan 'yan uwa suna fahimta. Wannan Berry Chat Network ɗin yana da matuƙar muhimmanci a ce mutum ya buɗe shi. Wannan za a iya cewa riba biyu ga ko riba uku ne ma. Ga chatting, ga posting, za ka yi nishaɗi, sannan ga mining. Shi kuma mining ɗin ba mai wahala ba, mai sauƙi. Sannan sai wasu box box da ke a gefe zan nuna muku su, wanda sai ka ga dama ka bi su. Su kuma in kana taɓa su za ana kunna maka talle. Idan ya gama kai cancel, za su na ƙara maka wannan Berry coins ɗin su. Wannan Berry coins ɗin ana sayar da su ko a halin yanzu. Idan kana da shi akwai masu saya kuma za su saya su ba kuɗinka. Sannan kuma za a zo a yi launching, a yi masa farashi, a shiga kasuwa, duk wanda yake da shi ya je sayar da kayansa ya karɓi kuɗaɗensa. Mining app ne amma kuma wanda yake da sauƙi, bai da wani wahala. Ina fatan 'yan uwa za su fahimta. Wannan Berry Chat Network ɗin yana da matuƙar muhimmanci mutum ya buɗe shi. Ga chatting da abokanka da 'yan uwa, ga kuma posting kana so za ka yi, sannan za ka je ka kalli post na mutane ka yi nishaɗi, sannan kuma za ka zo ka yi mining taɓawa ɗaya a rana. Taɓawa ɗaya a rana. Saboda haka kada ka bari a baka labari. Wannan Berry Chat ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kake shiga Facebook baka samun ko sisi, haka zalika TikTok baka samun ko biyar, ka kashe datan ka, ka ƙone datan ka a banza. To ga wata dama ta zo wanda kuma in Allah ya yarda za ka samu alkhairi da ke ciki, sai dai baka tsaya kai abin da ya kamata. Sannan wannan Berry Chat Network ɗin kana buɗe shi za su baka Berry coins ɗinsu guda 50, guda 50 za su baka. Sannan akwai wani, idan ka gayyaci mutane kamar mutum 31, akwai wani NFT da suke bayarwa. Wannan NFT amfaninsa shine ko baka yi mining ba, duk bayan 24 hours zai tara maka coins kusan guda 100. Shi kuma wannan coins idan ka zo kai claim ɗin shi, abin burgewan shine direct zai tafi cikin wallet ɗinka, ba wai cikin balance ɗin da kake da shi na mining ba, cikin wallet ɗinka direct zai tafi. To ka kenan daga wannan lokacin in kana so za ka iya sayar da kayanka. Kun gane? Saboda haka wannan app ɗin yana da matuƙar muhimmanci 'yan uwa su san da shi. Ku daure ku yi sharing domin waɗanda ba sani ba sani wannan alkhairi da ke ciki. Allah ya tabbatar mana alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka, me za ka yi idan kana so ka buɗe wannan app mai suna VeryChat Network? Idan ka duba cikin comment section na wannan bidiyon, akwai link guda biyu, ɗaya na VeryChat Network, ɗaya kuma na MePass. To, duk link ɗin da ka taɓa zai buɗe maka bidiyon yadda ake buɗe VeryChat Network ko kuma MePass. Kana kallon bidiyon, kai da kanka za ka iya buɗewa, ba sai ka je wani ya buɗe maka. Idan ma abin yana ƙoƙarin zai baka wahala, za ka iya sauke bidiyon a wayanka, sai ka tura shi zuwa wayan wani abokinka, sai ka kunna bidiyon, kana kalla kana buɗewa. Idan an ce ka buɗe kaza, ka kalla kaga an danna guje kaza, sai ka tsaye da bidiyon, sai ka danna kai maka buɗe. Wannan shine, wannan shawari ne yadda za ka buɗe shi cikin sauƙi. Sai ka yi downloading ɗin wannan bidiyon guda biyu na MePass, yadda ake buɗe MePass da kuma yadda ake buɗe VeryChat Network. Saboda haka, bari in ɗan nuna muku cikin VeryChat Network. Idan ka duba daidai nan gurin, ga inda wannan bishiyar da ke gani, to ita ake so ka zo ka taɓa ta a rana sau ɗaya. In ka zo ka taɓa, za ta kaga ta wargaje. Tana wargajewa, za ka ga balance ɗinka a nan yana ƙaruwa. Za ka ga balance ɗinka yana ƙaruwa. Sannan za ga wannan abu mai kama da tumatir ɗin yanzu, sai ka taɓa shi ma, shikenan. Shikenan, ka yi mining. In kana so, bai ka ƙara yin komai ba. Bayan haka, akwai wannan box box ɗin guda huɗu, ga su nan, za ka iya bin su duk guda ɗayan ka taɓa shi, za a buɗe maka bidiyo, sai ka ɗan kalla ɗan short video, zai gwada maka cancel a sama, sai ka yi cancel. Shikenan, za su na ƙara maka Berry coins ɗinsu da kuma rage lokacin zagayowar lokacin da za a yi mining. Wannan ana iya taɓa shi sau uku, wannan sau huɗu, wannan sau ɗaya. Kun gane? Wannan shine Berry, amma shi wannan sai ka ga dama. In ba ga dama ba, za ka iya yin claiming ɗinka kawai. Bayan ka gama, ka je ka yi chatting ɗinka ko kuma ka yi posting, ka yi chat ɗinka, ko kuma ka fita sai gobe. Sannan akwai nan inda aka sa reward ɗin nan. Shi ma inda aka sa reward ɗin nan, akwai wani sequence da suke bayarwa, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Shi ma sai ka ga dama za ka dinga shiga kana claiming nashi. Sannan kuma idan kuka duba nan, ga inda aka sa chat. To, anan ake yin chatting, ka tura mutum muryanka ko rubutu ko hoto ko bidiyo. Sannan nan inda aka rubuta channel, a nan ne za ka shiga ka ƙirƙiri channel, ka rubuta sunanka in kana so ko wani abu, za ka yi posting. Shi ma wannan posting ɗin za su na ƙara maka coins idan kana yi. Kun gane? Sannan sai nan inda aka rubuta reward ɗin. Sannan sai nan inda aka sa wallet, a nan kuma za ka ƙirƙiri wallet ɗinka. A nan za su dinga tura maka coins ɗinka. Wannan shine VeryChat Network. Da fatan yan uwa ba za a yi wasa ba, za a yi ƙoƙari a buɗe wannan VeryChat Network. Sannan a daure a yi sharing domin yan uwa wanda ba su sani ba su san da wannan alkhairin, su shigo ciki. Allah ya tabbatar mana da shi, amin. Sannan abu na gaba shine Me Coins. Me Coins wani project ne, babban project. Me Coins a halin yanzu kowane coins su guda ɗaya ana sai da shi ya kai 9,000, ya kai a wani waje ya kai 10,000. Za ka iya shiga Google ka tambaya, shin a halin yanzu nawa ne farashin Me Coins guda ɗaya? Za ka sha mamaki. Me Coins sun guda ɗaya. To, kana yin rajista za su ba guda ɗaya. Ana sai da shi 9,000. Kai, jiya ma da na duba a wani guri, 11,000 ne ake sai da shi. Saboda haka wannan project yana da matuƙar muhimmanci. MePass, ka danna wannan link ɗin, bidiyon da ake yanda ake buɗe MePass ɗin zai buɗu, sai ka kalla, ka buɗe kai da kanka, za ka yi buɗewa, bai da wani wahalar buɗewa. Saboda haka kar a yi wasa. Sannan kuma yanda ake mining ɗin MePass ba shi da wahala. Idan ka shigo cikin MePass ɗinka, kana shigowa zai gwada ma ka sa thumbprint ɗinka, sai ka sa thumbprint ya buɗu. In ya buɗu, sai ka zo ka taɓa wannan check in ɗin nan. Kana taɓa shi zai kawo ka nan, sai ka taɓa check in again, zai buɗo maka haka. To, a nan gurin ka duba, ga wasu rubutu a ta cikin wannan baƙin line, ga wasu rubutu. Wani lokaci zaka sun sa maka "Enhance happiness for a better life", wani lokaci sun sa ma "Maintain ecological balance to promote sustainability". To, duk wanda sun sa ma a cikin wannan baƙin line, to su zaka bi ka rubuta su. Ka gane? Idan ka rubuta yau, ka rubuta gobe, ka rubuta jibi, to gata idan ka zo cikin sauƙi, cikin sauƙi kana sawa za ga rubutun suna fitowa, ya kana danna akwai suna hawa. MePass bai da wani wahala, kuma kana buɗe za su ba guda ɗaya. Saboda haka ƴan uwa, kada a yi wasa. Yanda kake ƙona datan ka, ka yi TikTok ba biyar ɗin da kake samu, ka yi Facebook ko wani abu ba sisin da kake samu, to ga dama ta zo, ba aikin wahala za ka yi ba. Sau ɗaya za ka shigo ka yi shi ma MePass, sau ɗaya za ka shigo ka yi a rana, sai gobe. Saboda haka ƴan uwa, kada a yi wasa da wannan. Saboda haka bari mu je cikin MePass in gwada muku yadda ake mining ɗin shi. Akwai link ɗin bidiyon yadda ake buɗe shi a comment section kamar yadda na faɗa. Ku duba za ku gani, sai ku taɓa link ɗin ku kalli bidiyon cikin natsuwa, sai ku buɗe. Alkhairin da ke ciki Allah ya bamu. Amin. Bari mu je in nuna muku yadda ake mining MePass kuma VeryChat ɗin. Sannan kar ku manta ku share domin sauran ƴan uwa da ba su sani ba sani. Dukan mu amfana baki ɗaya, ba hasada ba ƙyashi.
Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Amin. Summa amin. Ni ne naku Bello Idris, inkiya bi Aminci. Ina godiya da wanda suke bibiyan channel ɗina, suke mun like, suke mun comment. Allah ya datar da mu baki ɗaya.